A jiya ne 14 ga watan Yuni shekarar 2026 ƙasar Amurka da kuma ƙasar Iran suka cimma matsaya domin kawo ƙarshen yaƙi. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana hakan a shafinsa na Truth Social, inda yake cewa ƙasarsa da kuma ƙasar Iran za su janye dukkan wani shinge da ya hana zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigar Hormuz. Amma daga baya an bayyana cewa za a sake buɗe mashigar Hormuz ɗin ne bayan an rattaba hannu kan yarjejeniya a hukumance, wadda zai gudana a birnin Geneva a ranar 19 ga watan Yuni. Wannan yarjejeniya ta fahimtar juna ta kwanaki 60 za ta ba da damar fuskantar tattaunawa mafi tsauri da za ta mayar da hankali akan shirye-shiryen makamashin nukiliya na ƙasar Iran da kuma batun ɗage takunkuman da aka ƙaƙabawa ƙasar. Masu shiga tsakani na ƙasar Pakistan da kuma wakilai daga ƙasar Iran sun ce wajibi wannan yarjejeniya ta kawo ƙarshen hare-haren Isra'ila a ƙasar Lebanon. Amma rahotannin kafafen yaɗa labarai na ƙasar Isra'ila sun bayyana cewa Benjamin Netanyahu ya ce ƙasarsa ta Isra'ila babu wata doka da ta tilasta mata sai ta bi wannan yarjejeniya, sannan kuma ba za su janye dakarunsu daga ƙasar Lebanon ba. Donald Trump ya sanar da wannan yarjejeniya ne jim kaɗan bayan da ƙasar Isra'ila ta kai hare-hare a garin Beirut da ke Lebanon. Sai dai masana na ganin cewa wannan yarjejeniya ta samu cimma gaci ne sakamakon hare-haren da Isra'ila ta ci gaba da kaiwa a garin Lebanon. Wasu masanan na ganin cewa ƙasar Iran ita ta yi nasara a wannan yarjejeniya, sakamakon za a janye wasu takunkumai da aka ƙaƙaba mata, sannan kuma za a sakar mata wasu kuɗaɗe da aka riƙe mata, sannan kuma hakan na ƙara nuni da cewa ƙasar Iran ita ce take da alhaki akan mashigar Hormuz, saboda ba a buɗe ta ba sai da aka zo aka yi yarjejeniya da ƙasar. Idan za ku tuna, a ranar 28 ga watan Fabrairu, ƙasar Isra'ila da ƙasar Amurka suka ƙaddamar da hare-hare a ƙasar Iran, yayin da wannan hare-hare suka kashe jagoran addinin ƙasar, wato Ayatollahi Khamenei, tare da wasu manya-manyan masu muƙamai. Ita ma ƙasar Iran ta mayar da martani kan waɗannan hare-hare na Isra'ila da kuma Amurka ta hanyar ƙaddamar da hare-harenta a ƙasashen Larabawa tare da rufe mashigar Hormuz ta yadda babu wani jirgi da ya isa ya shige ta wannan hanya. Wannan yaƙi ya halaka mutane sama da 3,400 'yan ƙasar Iran, sannan kuma mutum 1,800 'yan ƙasar Lebanon. A ƙasar Iraki mutum 118 ne suka halaka, yayin da Isra'ila ta rasa sojojinta guda 61, yayin da ƙasar Amurka ta rasa mutum 13 zuwa mutum 15 na sojojinta. Sama da mutum 15 kuma sun mutu ne tsakanin ƙasar Bahrain, UEA, Kuwait, Oman da Saudi Arabia. A wani labarin kuma, 'yan Najeriya sun cika soshiyal midiya da hotunansu waɗanda suka ƙirƙira da kayan sojoji da fasahar AI bayan kalaman Janar Christopher Musa, wanda ya ce za su dinga shiga dazuka da 'yan soshiyal midiya domin su ga yadda suke yaƙi da 'yan ta'adda.
I've seen of recent a lot of social media giants going around trying to raise protests. Nobody is stopping anyone from protesting. But we should always remember the unintended consequences, because you do that, these things might be hijacked and people might be injured or killed. We are making efforts to see that we provide avenues for some of these media experts to be embedded with our troops when they are going on operation in the Northeast, in the Northwest, in the North Central, so that they have a feel of what the troops go through and the challenges ahead. Maybe they will have a better understanding. Many officers and soldiers have paid the supreme. I've seen of recent a lot of social media giants going around trying to raise protests. Nobody is stopping anyone from protesting. But we should always remember the unintended consequences, because you do that, these things might be hijacked and people might be injured or killed. We are making efforts to see that we provide avenues for some of these media experts to be embedded with our troops when they are going on operation in the Northeast, in the Northwest, in the North Central, so that they have a feel of what the troops go through and the challenges ahead. Maybe they will have a better understanding. Many officers and soldiers have paid the supreme.